Ka san me mace ta tsana? Shin ka san wane irin halayya ne mace ba ta so? Shin ka san mace ko da tana son ka za ta iya tsanar ka a dalilin irin wannan halayen? Dole sai ka kiyaye in kana so ka sace zuciyar mace. Zan faɗa muku abu guda huɗu yau wanda in dai ka kiyaye shi za ka ci gaba da tasiri a zuciyar mace. Za ta ji duk duniya ba wanda take so sai kai, duk duniya ba wanda take son kulawa sai kai. Ku biyo mu a wannan bidiyon. In shine zuwanka na farko a wannan gidan na Habib 24 TV, kai mana subscribing. In kuma ka kasance daman ɗan gida ne kai, mu ci gaba da gashi. Naku Habibu Abdallah. Abu na farko da mace ba ta so kuma ba ta son mai irin wannan halin, yawan tambaya. Mai wannan halayya yakan fita daga zuciyar mata, su ji san ba sa son shi, ko da kwa da suna son shi. In dai ba za ka dinga tambayar mace ba, daga tambayar da ta wuce ya lafiyarki, ya kika tashi, ka tsaya iya haka. Domin yawan tambaya ƙurewa ne, ko a ina ne, in dai za a dinga maka yawan tambaya to za a ƙure ka. Ka kiyaye wannan halin a yayin da ka je wajen mace. Na biyu, ka sani dole ne ka ɗan yi wa wadda kake so hidima, ko da kuwa ba aurenta za ka yi ba. Mata ba sa son marowaci saurayi. Kai da kanka ma tuni ka san kyauta na jawo shaƙuwa, shaƙuwa kuwa tana saka so. Don haka sai ka kiyaye, domin mai kyautata maka shine wanda za ka ja a jiki, wanda ba kyautata maka dole za ka yi nesa da shi. To kyauta tana sa zuciya ta ji ta gamsu da mutum. Sai abu na uku, idan ka tabbata ka zama wanda take so sosai, to kai ma sai ka ɗan ja naka class ɗin. Ƙila ka ce me yasa? To ka lura ko abinci ne kake kullum ga isar ka yake zai yi, ita ma mace ai hakan take. To dole sai ka kasance kana da ɗan aji, ma'ana in ta kira ka, ka kaɗan ce mata ba na minti 5 ko kuma ba na minti 2 zan ɗan kira ki. Kana sani ma sai ka ɗan ki kiranta, ba ka zama bi ta zaizai ba ko kuma abin da ake cewa na mamajo. To dole mata suna son mai ɗan aji shi ma. Sai abu na huɗu, yana da kyau ƙwarai ka zama gwani wajen furta kalaman so, irin kalaman nan masu sautata zuciya, masu sanyi, ba masu zafi ba, wanda ana ma abu ka tunkaro sai ka ce wuta. Su ma suna taka muhimmiyar rawa. Ka zama mai matuƙar tsafta, don kuwa kamar yadda kake son ganin 'yan mata idan sun ɗau wanka sun yi kwalliyan nan ka ji sun burge ka, haka su ma matan kalar waɗannan samarin ke burge su. Abu huɗu kenan ga muka lissafa muku wanda mata ka fi tsana a wajen namiji. Dole sai ka kiyaye wannan halin, sannan za ka samu gurbin zama a wajen mace. Ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan na Habib 24 TV domin kawo muku nagartattun shirye-shirye masu daɗi, masu ƙayatarwa a ɓangaren shi rayuwa wanda ya shafi rayuwa da dama. Mun gode sosai da yadda kuke bibiyar gidan nan namu na Habib 24 TV. Ku ci gaba da subscribing tare da danna ƙararrawa da yadda da zarar in mun saka sabon shiri zai isa gare ku. Muna godiya sosai.